ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna yinin Talata, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda aka saba a kowane yammaci a wannan wata mai albarka na Ramadana, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka inda muke ƙara tunatar da kawunanmu al'amuran da suka shafi addininmu na Musulunci. Muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba manta ba, a jiya mun je ƙarshen Suratul Jinni. Da haka a yau za mu tashi sura ta gaba, ita ce Suratul Muzammil. A Suratul Muzammil makiyya, sura ce 'yan Makka, sura ce wadda aka saukar da ita ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kafin ya hijira daga Makka ya koma Madina. A surorin Alƙur'ani makiya ne da madaniya. Idan an ce ma sura makiya, ana nufin ta sauka kafin hijiran manzon Allah. Idan an ce madaniya kuma, ta sauka bayan manzon Allah ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. To ita wannan surar makiya ce. Sannan ita ce sura ta 73 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. In ka ɗauko lissafi daga sama, daga Fatiha ka zo Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, to Suratul Muzammil ita ce sura ta 73. A tarihin saukarta kuma ita ce sura ta uku a wajen sauka. Ta sauka bayan Mudassir, sannan ta sauka kafin Qalam, Suratul Qalam. Da haka ita ce ta uku a wajen tarihinta na sauka. Tana da ayoyi 19 ko 20, gwargwadon saɓanin ƙira'at. Ayoyinta 20 a wajen waɗansu malaman kuma 19. Tana da kalmomi 200, kalmominta 200 ne daidai. Sannan tana da haruffa 854. Wannan sura, babban jigon abin da take karantarwa, tana karantar da mu tarbiyyar da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ta gina ruhinsa da kuma gangan jikinsa don ɗaukar nauyin annabtaka. Ma'ana, da za a ba manzon Allah annabtaka, sai da aka yi mai wani training na musamman, wanda wannan training ɗin shi ya ƙarfafa shi a jikinsa da kuma ruhinsa don ya iya ɗaukar mas'uliyya ta manzantaka. Mun gane, za a ba shi annabi, kun ga aiki ne za a ba shi. To wannan aikin akwai ƙalubale da yawa a ciki. To kafin a ɗora masa aikin, sai da aka yi masa wani ɗan training haka na gogewa na yadda zai fuskanci wannan ƙalubale. To wannan shine babban abin da sura za ta karantar da mu. Wannan sura an kira ta da suna Al-Muzammil saboda abin da ya zo a farkon surar, aya ta farko. Allah ya ce: "Ya ayyuhal muzammil." Abin da ake nufi da al-muzammil shine mutumin da ya lulluɓe da bargo ko mayafi, to shine al-muzammil. Daga nan ne ita wannan sura ta samu sunanta na Suratul Muzammil.
Sannan sunanta na al-muzammil din ya zo a wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa lamma nazalat awwalu al-muzammil kanu yaqumuna nahwan min qiyamiha fi shahr Ramadan hatta nazala akiruha wa kana bayna awwaliha wa akhiruha sanatu. Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da wannan sura, sai ya ce surar Muzammil, kaga daga nan aka samu sunanta kenan, ko a zamanin sahabbai haka ake ce mata, suratul Muzammil. Lokacin da wannan sura ta sauka, an wajabta qiyamul layli. Lokacin an wajabta musu yin qiyamul layli, har sai da aka sabkar da ƙarshen sura, aya ta ƙarshe, kamar da za mu gani nan gaba, sai aka sauƙaƙa musu, sai ta dawo mustahabbi. Amma farko qiyamul layli wajibi ne, haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Sannan ya ce tsakanin farkon surar da ƙarshen ta shekara ɗaya ne. Kenan sun yi shekara ɗaya suna tsaye da ƙiyamun laili a matsayin wajibi, sai da aka samu shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya sai Allah ya soke wannan hukuncin, sai aka dawo da tsayuwar dare mustahabbi kamar yadda take har zuwa yau ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta ta daidai, kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da za mu ji cikinta. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Inna
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ya lulluɓa da bargo. Huwa nabi sallallahu alaihi wasallam, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kira shi da ya wanda ya lulluɓa a bargo, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗa. Lokacin da ya karɓi wahayin farko, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya koma gidansa cikin gaggawa, sai yana ce ma matarsa Khadija ta lulluɓe shi da mayafi, saboda yana jin yanayi kamar na masassara haka, saboda wahayi da ya karɓa daga wajen Allah ta hanyar mala'ika Jibril. To shi yasa da Allah zai, sai Allah ya kira shi ya kai wanda ya lulluɓe a bargo. Abdullahi dan Abbas yana cewa abin da ake nufi da al-muzammil ana nufin mai bacci, kamar Allah ya ce ya kai wanda ke bacci, ya kai wanda ya lulluɓe, kaga duk ma'ana ɗaya ce. A nan ba ana nufin wani wanda ya lulluɓe ba, wanda ya lulluɓe ne shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan da manzon Allah ake. Sai Allah ya ce masa ya kai wanda ya lulluɓe a mayafi, kuma kamar manzon Allah ya amsa, sai aka ce mai qumil laila illa qalila, ka bar bacci, ka tashi ka raya dare da ibada, karatun alqur'ani, sallah, zikiri, illa qalilan, sai wani yanki na dare ɗan kaɗan ka kwanta kai bacci. Amma ka raya daren da ibada sai wani yanki ɗan kaɗan, shi wannan yanki ɗan kaɗan ɗin sai ka kwanta kai bacci a cikinsa. Menene wannan yankin ɗan kaɗan? Allah ce nisfahu, rabin dare, shine ka raba dare gida biyu. Rabin dare ka kwanta kai bacci, rabin dare kuma ka tashi kai ibada. Idan ka ɗauki awannin dare tsakanin faɗuwar rana da fitar alfijir, awa nawa aka samu, sai ka raba ta gida biyu. Idan awa 10 aka samu, to awa 5. Awa 5 kai bacci, awa 5 ka tashi kai ibada, kai sallar dare. Aw zid ala nisfahu, a nisfahu ko rabinsa, awin qus minhu qalilan, ko kuma daga rabin ma kaɗan rage kaɗan.
Rabin ma in ka raba ragi, to ka ƙara rage rabin ma. In ka ƙara rage rabi, sai ya dawo kamar sulusi kenan, ɗaya bisa ukun dare sai ka yi ibada, yanki biyu kuma sai ka yi bacci. Auzid alaihi, ko kuma daga rabin daren nan ka ƙara wani lokaci ɗan kaɗan. Auzid alaihi shine ka ƙara ya wuce rabin dare ɗin, sai ya kai kamar kashi biyu bisa ukun dare. Kun gane? Allah ya ya ba manzon Allah zaɓi, ko rabin dare, ko ya rage wani abu a rabin dare, ko ya ƙara wani abu a rabin dare. Warattil qur'ana tartilan, sannan kuma ka karanta alqur'ani a cikin sallarka ta dare karantawa daki daki. To kaga a wannan ayoyin guda uku, Allah ya ce ne ka tashi kai tsayuwar dare, sai aka ba shi lokacin yin tsayuwar dare, ko rabin dare, ko ya rage wani abu a rabin dare, ko ya ƙara wani abu a rabin dare. Sannan kuma sai aka haɗa mai da karatun alƙur'ani. Wannan ita ce tarbiyyar da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fara gina kanshi da tsayuwar dare da kuma yawan karatun alƙur'ani. Sannan idan zai karanta alƙur'ani, ya karanta shi dalla-dalla ko daki-daki. Wannan kuma shine ladabin karatun alƙur'ani. Shi alƙur'ani mai girma ana son a kyautata sauti wajen karanta shi, sannan kuma ana son a karanta shi dalla-dalla. Dalla-dalla shine karanta shi aya-aya, ko kuma karanta shi kamar yadda Ubangiji Ta'ala ya saukar da shi. Shi ya sanya ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kana yaqra'u qira'atahu ayatan aya: Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmiddin. Cewa manzon Allah in yana karanta alqur'ani, aya aya yake karantawa. Manzon Allah bai gama aya da aya. Shine kamar in zai karanta Fatiha, zai ce bismillahir rahmanir rahim, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Aya aya. Bai cewa alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, kamar da waɗansu suke yi. Wannan kuma ƙurra'u, manyan ƙurra'un da suke suna a duniya ba suna wannan abin ganin gama ayoyi, amma shi manzon Allah a karatunsa yana karanta shi dalla-dalla, aya aya kenan. In ya karanta wannan ayar, sai kuma ya karanta aya ta gabanta. Ya zo a hadisin Abdullahi dan Amru dan Asi daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce yuqalu li qari'il qur'ani iqra warqa warattil kama kunta turattil fid dunya, fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Manzo Allah a wannan hadisin na Abdullahi dan Amr dan Asi ya ce a gobe kiyama za a zo da mai karatun alqur'ani, sai a ce mashi karanta ka ƙara matsayi, sannan ka karanta shi daki-daki kamar yadda kake karanta shi a duniya. Don haka duk idan mutum ya karanta aya ɗaya, sai a ƙara mashi matsayi. Iya matsayin da zai tsaya, to inda har da shi ta tsaya, to nan za a tsaida shi, nan ne matsayin shi a cikin gidan aljanna. Wannan ya nuna mana a lahira ma in za a karanta alkur'ani, za a karanta shi ne tartilan, za a karanta shi ne daki-daki. Sannan cewa a karanta shi tartilan ciki, shi ma suka ce tahsinin saut, kyautata sauti a yayin karatun alkur'ani shi ma ya shiga. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yake cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum, ku kyautata karatun alkur'ani da sautinku. A wani ya ce walaysa minna man lam yataganna bil qur'an, baya tare da mu duk wanda bai rera alkur'ani in yana karanta shi. Sannan ya yabi Abu Musa al-Ash'ari, sahabinsa, lokacin da ya ji shi yana karatun alkur'ani, ya ji shi yana fitar da sauti mai daɗi. Manzo Allah ce laqad utiya hadha mizmaran min mazamir ali Daud. Lalle wannan an ba shi daɗin sauti irin daɗin sautin iyalan gidan Annabi Dawud. Kun san Annabi Dawud Allah ya bashi daɗin sauti. Saboda daɗin sautin Annabi Dawud, in yana azkar, dutse ma kwaikwayon shi yake, sai dutse ya dinga amsawa. To haka manzo Allah ya ce Abu Musa ma an bashi daɗin sauti irin da 'yan gidan Annabi Dawud. Da haka ana son mai karatun Alƙur'ani, kamar yadda aka ba manzon Allah umarni a nan, rattilil qur'ana tartila, to shi ma zai karanta Alƙur'ani ya dinga karanta shi daki daki, sannan kuma ya dinga karanta shi da kyawun sauti. Karanta shi daki daki shi zai sanya ka iya fahimtar sa. Domin Alƙur'ani ana son ka dinga tadabburi in kana karatunsa, ka dinga tunanin ayoyin, ma'anonin Alƙur'ani. To idan ba ka karanta shi daki daki, kana karanta shi kamar yadda waɗansu suke karatun Alƙur'ani, aka ga kamar akwai izgilanci cikin karatu. To wannan bai dace ba, kuma ya saba makarantarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga a nan sai aka ba manzon Allah horon na abubuwa guda biyu: sallar dare da karatun Alƙur'ani. To duk wanda yake da wani ƙalubale wanda ke gabansa, in ya kama biyun nan, ƙalubalen zai zo mai da sauƙi. Tsayuwar dare da kuma karatun Alƙur'ani. Yanzu manzon Allah zai fuskanci kafiran duniya ne shi ɗaya. Sai Allah ya fara karantar da shi cewa to ka shirya, kai tattali. Da me za ka yi tattali? Tattali na ƙiyamun laili da kuma tattali na karatun Alƙur'ani mai girma. Ita ƙiyamun laili ibada ce mai matuƙar falala a musulunci. A cikin salloli gaba ɗaya, in ka cire sallar farilla, to ba ka da wata sallah da ta kai falala kamar sallar dare, wanda mutum zai tashi cikin dare ya yi sallah. To wannan sallar tana da muhimmanci. Abin da ya sanya sallar cikin dare take da muhimmanci, saboda lokacin hidindimu sun ɗauke, kuma babu waɗansu abubuwa wanda za a shagaltar da mutum, sai ya zamanto yana cikin natsuwa, hankalinsa da tunaninsa suna ga karatun da yake. Da haka za a samu alaƙa mai ƙarfi tsakanin Alƙur'ani da yake karantawa da kuma zuciyarsa. Sai Alƙur'ani ya masa amfani, sai sallar ta masa amfani. Shi ya sanya ake son raya dare da ita wannan ibada ta ƙiyamun laili. Hadisai da dama sun zo, amma da ayoyi na Alƙur'ani wanda suke ambata mana falalar yin tsayuwar dare ta ƙiyamun laili. Kamar yadda za mu gani nan gaba, shi ma'aiki ma sallallahu alaihi wasallama an wajabta mashi ita, amma sauran mutane mustahabbi ne gare su. To da Allah ta'ala ya ɗora ma manzon Allah ya ce ya tashi ya kama ƙiyamun laili cikin dare, ya yi rabin dare ko ya ƙara wani abu a rabin dare ko ya rage, sannan kuma ya dinga karatun Alƙur'ani. Menene ya sanya aka ce manzon Allah ya wannan? Tarbiyya ce manzon Allah yake ba kan shi, shine saboda nauyin da za a ɗora masa. Allah ya ce inna sanulqi alayka qawlan saqila. Lalle mu za mu ɗora maka wata magana mai tsananin nauyi. Za mu sanya maka wata magana mai tsananin nauyi. A wannan magana mai nauyi ita ce wannan Alƙur'ani mai girma. Lokacin, kun ga lokacin farko farkon wahayi ne, domin wannan sura mun ce ita ce ta ukun sakka, kaga farko farkon wahayi kenan. To sai ake cewa ya shirya, za a ɗora mashi wata magana wadda take mai nauyi, shine wannan Alƙur'ani mai girma. Ma'ana za a ci gaba da yi maka wahayi, wahayin Alƙur'ani, wanda shi Alƙur'anin nan yana da nauyi. To nan yana da nauyi, malamai sun yi magana me ake nufi da Alƙur'ani yana da nauyi. A waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da cewa Alƙur'ani yana da nauyi shine hukunce-hukuncensa, hukunce-hukunce wanda suke cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai hukunce-hukunce wanda suke masu nauyi, su ne aka siffanta da cewa za mu ɗora maka wata magana wadda take mai nauyi. Akwai malaman da suka faɗi wannan. A waɗansu malamai kuma suka ce a'a, Abin da ke da nauyi shine lokacin da wahayin ke sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin yana jin nauyin wannan, jikin manzon Allah yakan ƙara nauyi saboda wahayin da ke shigarsa na Alƙur'ani. Aisha matarsa tana siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ake masa wahayi. Ta ce idan ana wa manzon Allah wahayi, wani lokaci in yana kan raƙumi ko kan doki, raƙumin sai ga kamar zai durƙushe, saboda manzon Allah ya ƙara nauyi, sai dokin ya ji nauyi ya ƙaru gare shi, sai ga dokin yana neman faɗuwa, yana neman ya durƙushe. Saboda me? Saboda wahayin da yake shigan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani sahabi ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana masa wahayi, shine Zaid bin Sabit, Zaid ibn Thabit. Yace wata rana manzon Allah ana masa wahayi, suna zaune tare da manzon Allah. Cinyar manzon Allah tana saman cinyar shi Zaid bin Sabit, ya dan dora kafar shi haka akan kafar Zaid bin Thabit, sai kawai wahayi ya fara shiga manzon Allah. Zaid bin Sabit ya ce sai ya ji kafar shi kamar ta kare, sai ya ji wani irin nauyi kamar kafar shi za ta kare. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Haris ibn Hisham ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kaifa ya'tika alwahyi? Shi manzon Allah, ya wahayi yake zo maka? Fa qala, sai manzon Allah ya ce ahyanan ya'tini fi misli salsalatil jarsi wa huwa ashadduhu alayya fayafsimu anni wa qad wa'aytu anhu ma qala. Yace wani lokaci nakan ji wahayi yana zo min kamar ana kada ƙararrawa a cikin kaina nake ji. Ka ɗauka ka ji kamar an zo kusa da kunnenka ana kada ƙararrawa da ƙarfi, gangan gangan gangan. Ka ga mutum da ya ce wani lokaci haka yake ji. To da ya ji an fara kaɗa wannan ƙararrawa, to ya san wahayi ne ke shigarsa. A lokacin sai ya ga manzon Allah yana zufa, komin sanyin da ake za ga manzon Allah yana zufa. Idan ya taba abu a lokacin za ka ji abin ya ƙara nauyi saboda jikinsa ya ƙara nauyi saboda Alƙur'ani na shiga. Ya ce to da an in aka dinga kaɗa ƙararrawar nan, aka dinga kaɗawa, da an tsaye da an gama kaɗa ƙararrawar, shikenan wahayin ya gama shiga, sai ya ji ya haddace abin da aka saka mashi na Alƙur'ani. Ya ce wahayi yana zo mashi ta wannan yanayin. Ya ce kuma ya fi shan wahala in wahayi ya zo mai ta wannan halin. Wa ahyanan yatamathalu li al-malaku rajulan wa yukallimuni fa'a'i ma yaqul. Yace wani lokaci kuma wahayin yakan zo min, mala'ika Jibril yakan zo min a siffa ta dan adam, sai mala'ika ya rikide ya koma mutum, sai ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a siffa ta mutum, sai ya zo ya karanta mai abin da Allah ya faɗa, sai ya haddace, sai mala'ika ya tafi. To wannan shine ma'anar inna sanulqi alayka qawlan saqila. Da haka tunda za a dora wa manzon Allah wani abu mai nauyi, to dole sai da training, sai ya yi training wanda zai ɗaukar wannan nauyin. To training din shine qiyamul layli da karatun Alqur'ani. Mun fahimta? Domin sallah da kake ganin ta akwai exercise cikin ta, akwai exercise na haka tana gina jiki, gangan jiki, sannan kuma tana gina ruhi, musamman sallar dare. To haka kuma karatun Alƙur'ani shi ma yana gina ruhi ta yadda mutum zai iya ɗaukar duk wani ƙalubale da zai fuskanta. Da haka duk wanda yake fuskantar wani ƙalubale ko yake shirin fara wani abu mai wahala, to ya ba kansa da training ɗin karatun Alƙur'ani da kuma sallar dare, abin sai ya zo mai da sauƙi. Mun fahimta? Allah ya sa mu dace. To bayan sai Allah ce inna nashi'atan
إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
Na'am, an ce tsayuwar dare. Me yasa Allah ya zaɓi dare ya sanya wannan ibada a cikinta, aka ce manzon Allah ya dinga yin qiyamul layli? Sai Allah ya ce inna nashi'atan layli hiya ashaddu wata'an Wa aqwamu qila. Inna nashi'atal layli, kaga tsayuwar dare, ai alqiyamu ba'da nawmi, tsayuwa bayan an yi bacci, a kwanta a yi bacci sai a tashi. Idan aka kwanta aka yi bacci rabin dare, rabin dare kuma sai aka tashi, to wannan tsayuwar hiya ashaddu wata'an, tsayuwa ce wadda tafi kaiwa matuƙa wajen sa natsuwa. Sai ya zama to mutum ya samu cikakken natsuwa lokacin da zai yi ibadarsa ta sallah, ya samu cikakken natsuwa lokacin da zai karatun Alƙur'ani. Masu har da Alƙur'ani sun fi bin wannan lokacin. Har da aka yi tsakar dare, ƙarshen dare, ta fi zama sama da har da aka yi a wani lokaci ba wannan lokacin ba. Saboda me? Allah ya ce hiya ashaddu wata'an, sannan wa aqwamu qila, sannan kuma shine lokacin da yafi dacewa da magana wadda take ta daidai a wannan lokacin. Magana wadda take ta daidai a wannan lokacin an fi samunta. Saboda idan mutum ya karanta Alƙur'ani a wannan lokacin, yana da cikakken natsuwar da zai gane me Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani. Shine ma'ana inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Sannan dalili na biyu, inna laka fin nahari sabahan tawila. Amma da rana, inna laka fin nahari, amma da rana ya kai annabi, kana da sabahan dawilan, kana da hidindimu, tasarrufan fi inshigalika, kana da hidindimu masu yawa da rana. To sai ya zama to babu isasshen lokaci wanda za a zauna a yi karatun Alƙur'ani a samu natsuwa, a yi karatun Alƙur'ani a samu natsuwa, a yi sallah. Shi sun ya sai aka kai ta dare, lokacin hidindimu sun tsaya, an gama hidindimu. Da rana kana wurin aiki, da rana kana gona, da rana kana ofis, kana wurin kasuwa, kana kaza, kana kaza. To ina lokacin da za a samu natsuwa har a zo a zauna a yi ƙira'a, a yi karatun Alƙur'ani, a yi ƙiya, a yi salloli? Amma da daddare duk ba wannan hidindimu, kafa ma ta ɗauke, sai ka ji gari ya yi tsit, sai ka samu wata irin natsuwa, sai ka tashi kai wannan ibadan. Shi ya sanya aka sanya wannan lokaci ya zama da daddare. Allah ya ce wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Dan haka ya kai wannan annabi, wazkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, ai ka dawwama alaihi akan ambatan sunan Ubangijinka, lailan wa naharan, dare da rana, ala ayyi wajhin kana, ta kowace fuska, min tasbihin ko kai tasbihi, wa tahlilin ko kai haylala, wa tahmidin ko kai tahmidi, wa salatin ko kai sallah, wa qira'atil qur'an ko ka karanta alqur'ani. Yace wa dirasatil ilmi, kai ko ka je neman ilimi, ya shiga cikin ambatan Allah. Mun fahimta? Ana son musulmi kowane lokaci a same shi yana mai ambatan Allah. Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa ambatan Allah ne. Shi yasa Allah ya siffanta muminai mutanen kirki da cewa su ne masu ambatan Allah a kowane lokaci. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kaga su ne masu ambatan Allah daga tsaye, daga zaune, har a kwance suna ambatan Allah. Da kowane lokaci lokaci ne na ambatan Allah. Wakila, wasu malamai suka ce da Allah ya ce wazkur isma rabbika, wasu malaman tafsiri suka ce ana nufin kul bismillahir rahmanir rahim fi ibtida'i qira'atika, sawa'un qara'ata fi salati aw kharijaha. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi da wazkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka, shine mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim fi ibtida'i qira'atika, lokacin da zai fara karatun Alqur'ani. Sawa'un duk ɗaya ne, qara'atu fi salati, cikin sallah ne zaka yi karatun nan, aw kharijaha, ko kuma a wajen sallah ne. Wa an Maliku riwayatani fi qira'ati salati farida, wala khilafa innahu fi nafli annahu ja'izun aw mustahab. To dangane da cewa a fara buɗe sallah karatu da bismillahir rahmanir rahim, abin da aka samu daga Imam Malik ruwayoyi ne guda biyu. A wata ruwaya game da sallah ta farilla ya ce ba a karantawa, a wata ruwaya kuma ya ce ana karanta bismillah. Amma a wajen sallar nafila babu saɓani daga wurinsa annahu ja'izun, cewa ya halatta ana ya karanta bismillah, aw mustahabbun, ko mustahabbi ne. To bayan ka ambaci sunan Allah, wa tabattal ilayhi, sai ka yanke Duk wata alaƙa da bayi da mutane da wane ne da wane ne, wa tabattal ilaihi tabtilan, sai ka karkata zuwa ga Allah fil ibadati, cikin ibadu, karkata zuwa ga Allah, karkata mai zurfi. Ma'ana ka yanke ma duniya, ka yanke ma shagulgulan duniya wanda ba su da alaƙa da addini, wanda ba su da alaƙa da rayuwarka ta duniya, ci gabanta. Duk abin da ba zai amfane ka a duniya ko a lahira ba, to ka yanke ma wannan abu, ka dawo zuwa ga bautar Allah mai girma da ɗaukaka. Wannan shine umarnin da Allah ta'ala ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ubangijin da aka ce a ɓaci sunansa, da aka ce a yanke daga abubuwan da ba su da alaƙa da rayuwar mutum ta duniya ko ta lahira, a dawo zuwa ga bautar Allah kaɗai, wannan ubangijin wane ne shi? Kun ga wannan farko-farkon Alƙur'ani ne, a lokacin kafirai suka fara jin Alƙur'ani, ba su ma san waye Allah ba. Da haka sai an dinga yi musu bayanin shi Allah ga yadda yake. Da haka sai Allah ya ce ne rabbul mashariq.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Na'am, Allah nan da za a bauta mawa ta hanyar ambaton sunansa, rabbul mashriqi, shine ubangijin mahudar rana, wal maghribi, shine ubangijin mafaɗar rana. La ilaha illa huwa, babu wani abu wanda ya cancanci a bauta mai sai shi. Fattakhizhu wakila, dan haka ka riƙe shi a matsayin wakili wanda zaka jibinta al'amuranka gare shi, wanda zaka dogara gare shi ka cokan a cikin al'amuranka na rayuwa gaba ɗaya. Wasbir.
واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا.
Sannan Allah ya ce da manzansa wasbir ala ma yaquluna, kai haƙuri ya kai annabi dangane da abin da suke faɗa maka. Ma yaquluhun nasu min al'adha, abin da mutane suke faɗa maka na cutarwa. An ce wa manzon Allah mahaukaci, an ce masa dan sihiri, an ce masa boka, ba abin da ba faɗa manzon Allah. To irin waɗannan maganganun da suke faɗa, ya haƙuri. Wahjurhum hajaran jamila, sannan wahjurhum, ka kaurace musu ya kai annabi. Amma kuma sai Allah ya ce hajaran jamila, kauracewa mai kyau, shine kaurace wanda ko ba za ta cutar da wanda aka kaurace ba. Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
Na haka Allah ya ce wazarni wal mukazzibina, ka ƙyale ni ya kai annabi, kai dai ka yi haƙuri amma ka banni da su. Ka ƙyale ni wal mukazzibina, da waɗannan wanda suke ƙaryata ka. Wa hum sanadidu Quraish, su ne manyan jigogin Qurayshawa. Ulin na'amati, ma'abota ni'ima, wanda Allah ya musu ni'ima ta arziki ko ta mulki, to ka banni da su, zan ɗauki mataki a kansu. Wa mahilhum qalila, sannan ka ɗan saurara ya kai annabi, lokacin da zan ɗauki matakin yana nan zuwa nan ba da daɗewa ba. Minan zamani, na lokaci. Da haka faƙutilu ba da yasirin minhu bi Badar. Bayan ka lokaci ɗan ƙanƙane sai gashi dai an kashe su a yaƙin Badar da aka yi. Sai gashi dai an kashe su. Kaga abin da Allah ya faɗa ya tabbata. Allah ya ce ka bar ni da su, zan ɗauki mataki a kansu. A yaƙin Badar sai Allah ya ɗauki matakin da aka kashe manyan kafiran Makka. To bayan an kashe su kuma, in an je lahira fa, inna ladaina.
إن لدينا أنكالا وجحيما.
Allah ya ce inna ladaina ankalan, muna da ankalan ay uyudan, wannan mari, mari wanda ake ɗaura mutum. Mun san mari ko? Allah ya ce to muna da shi wanda za a ɗaura ƴan wutar jahannama da shi. Wa jahiman, sannan muna da wutar jahannama, wutar jahim, naran muhriqa, wata wuta ce mai cinye mutane, muna da ita, nan za mu saka su, ba mu da su kawai. Wa da'aman.
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما.
Sannan a wutar jahannamar, a cikin wutar kuma, wada aman za gussati wa azaban alima, muna da wani irin abinci na 'yan wuta, za gussatin aya gussu bihi fil hanaki, wanda yake tsayawa a nan makoshi, wanda yake saboda tsananin bala'in ɗacinsa da zafi ba a iya haɗe shi kuma bai dawowa baya, Sai ya makare mutum a wuyansa. Wa azaban alima, sannan kuma muna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Wannan abinci wa huwa zaqqum, ko dai wata itaciya ta zaqqum, ko kuma abdari, ko gislin, ko shaukun min nar, da an kira su da wannan ayoyi daban-daban. Da haka shine abin da za a dinga ba 'yan wuta kuma suna ci. Allah ya ce barni da su, za mu ɗauki mataki a kansu a nan duniya mu halaka su. In an zo lahira kuma muna da mari-mari wanda za mu ɗaure su, muna da wuta, sannan a wutar kuma ga irin abincinsu. To yaushe ne za a yi musu wannan? Yau ma
يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا.
Allah ya ce yau matarjufu al'ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kafiban mahila. Ranar da za a yi musu wannan yau matarjufu al'ardu, ita ce ranar da ƙasa wal jibalu da duwatsu za su girgiza, wa kanatil jibalu kafiban mahila, sannan kuma manyan duwatsu su koma kamar yashi abin sheƙewa. An gama da su, an nike su, ƙasa za ta yi girgiza. Waɗannan manyan duwatsun da muke gani a nike su su koma yadda ka san yashi abin sheƙewa. Shi kenan duniya ta gama kenan. To a wannan ranar ne za a yi musu wannan azaba. Na Allah ce
إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Na'am. To bayan da Allah ta'ala ya wannan, yanzu kuma Allah sai mai da abin magana ga Qurayshawa. Yanzu wannan magana da Qurayshawa kafiran Makka ake. Allah ya ce inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Inna arsalna ilaykum, lalle mu ne muka aiko muku, ya ahla makkata, ya ku mutanen Makka. Sauran mutane kuma suna bin mutanen Makka. Mu muka aiko muku rasulan da wani manzo, huwa Muhammad, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shahidan alaikum, wannan manzon zai ba da shaida akan ku yawmal qiyamati, ranar alkiyama, bima yasduru minkum min al-isyan, na abin da ya fito daga wurinku na saba wa Allah. Wannan manzon duk abin da kuka yi zai gaya ma Allah, zai ba da shaida akan ku gobe kiyama. Kama arsalna ila fir'auna rasula, kuma shi wannan manzon da muka aiko ba shi ne farko ba, balle ku ce kan ku farau. A'a, kamar yadda muka aiko shi zuwa gare ku, kamar haka ne muka aika wa fir'auna rasulan da manzo, huwa Musa alaihi salatu wasalam, shine annabi Musa alaihi salatu wasalam. Da ɗan saƙon Allah annabi Musa ya je wajen fir'auna, bi fir'auna ya ce fa asa
فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا.
Allah ya ce fa asa fir'aunur rasula fa akhaznahu akhzan wabila. Da ɗan saƙon mu annabi Musa ya je ga fir'auna, fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya ƙaryata wannan manzo, ya saba mashi. Fa akhaznahu, sai kau muka kama shi, akhzan wabila, kamu mai tsanani. Ka duba yadda aka kama fir'auna, aka halakar da shi a cikin ruwa. Saboda me? Saboda ya saba wa manzon da Allah ya tura mishi. Me Allah yake son Qurayshawa su fahimta daga wannan shine su ma in suka saba wa manzon Allah, to irin abin da ya samu fir'auna shine abin da zai same su. Kuma haka abin ya kasance, suka saba mashi din, kuma irin abin da ya samu fir'auna ya zo ya same su. To wannan ba sai Qurayshawa ba, ko a yau al'umma ta saba wa manzon Allah, to irin abin da zai same ta kenan. Don haka shi ya sanya muke cewa wajibi ne al'ummar mu ta koma ga manzon Allah, ta koma ga karantarwa alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƙarshe sai Allah ya ce me? Fa kaifa
فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا.
Allah ya ce fa kaifa tattaquna in kafartu yawman yaj'alul wildana shiba. Allah ya ce kaifa tattaquna, ya ku kafiran Makka, wai taya wace hanya ne za ku iya ba kanku kariya In kafartum, in yanzu ku kafirce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ya za ku kare kanku gobe kiyama in kuka kafirce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? In kuka kafirce ma addinin Allah, ta yaya za ku iya ba kanku kariya? Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba. Ya za a yi ku iya ba kanku kariya a wani yini wanda wannan yinin yaj'alul wildana shiba, yaro ɗan ƙarami za ga yana fitar da furfura, yana fitar da hurhura, li shiddati haulihi, saboda tsananin bala'in da ya gani. Wa huwa yawmal qiyamati, wannan rana ita ce ranar alkiyama. Idan aka tashi kiyama, yaro ƙarami wanda kun ga a al'ada da ɗabi'a ta halitta, yaro ƙarami baya furfura. To amma a wannan ranar saboda bala'i kawai kan yaro sai ya rikide, sai ya koma furfura. Kaga bala'i ya kai bala'i kenan. To Allah ya ce a wannan ranar ya za a yi ku iya ba kanku kariya, ku kafiran Makka, in ba ku yi imani ba? Ba kuma kafiran Makka ba kaɗai, duk wanda ya saba ma Allah in bai yi imani ba a ranar alkiyama, ya za a iya ba kansa kariya? Ba. Allah ya sauke. A wannan ranar me zai faru? As-sama'u.
السماء منفطر به كان وعده مفعولا.
Inna hadhihi.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Allah ta'ala ce as-sama'u munfatirun bihi kana wa'aduhu maf'ula. As-sama'u, a wannan ranar ta alkiyama, ita sammai munfatirun bihi, za ta kekkece ta tsatsage, bihi, saboda bala'in wannan ranar. Ai bizalika yau, saboda wannan ranar, li shiddati, saboda tsananin da ke tattare da wannan ranar. Kana wa'aduhu maf'ula, wannan ranar kuma tsayuwarta ya kasance alkawari ne a wurin Allah, maf'ulan, abin zartarwa. Huwa ka'inun la mahala, ba makawa sai an yi tashin alkiyama, saboda alkawari ne Allah ya yi. Duk wannan bayanin da aka yi, Allah ya ce inna hazihi tazkiratun, wannan wa'azi ne Allah yake muku. Faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila, wanda ya ga dama to ya ruko ya bi tafarki wanda zai kai shi zuwa ga Allah ya ba da shine tafarkin imani da kuma yi ma Allah da'a. Wannan kuma ya ga dama to ya saba ma Allah. Ga dai abin da aka ce za a yi ma wanda suka saba ma Allah. Da haka wannan gargaɗi ne daga wajen Allah, wa'azi ne daga wajen Allah. Allah ya ce faman sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha ila rabbihi sabila, maza maza ya bi hanya tafarkin Allah wanda zai kai shi zuwa ga aljanna. Menene wannan hanyar ta Allah? Shine ya imani da Allah, sannan kuma ya zama mai da'a ga dokokin Ubangiji. In kawai mutum ya ga baya so, to ya kafirce ma Allah ko ya zama mai sabon Allah. To kuma an faɗi abin da za a yi masa a baya na azaba matsananciya, har da irin abincin da za su ci a cikin wutar jahannama. Allah ta'ala ya tsare mu ya kuma kare mana imaninmu. A nan za mu dakata, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi aya ta 20 a cikin wannan sura mai albarka. Abin da muka faɗi na daidai, Allah shi ba mu ladi, a kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Halin da ƙasar mu take ciki, mu ƙara addu'a Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka tausaya ma al'ummar mu, ka ƙara tausaya mana ya Allah, ka fidda mu daga wannan hali na kunci da tashin hankali da musiba wanda al'ummar mu take ciki. Ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci ya Ubangiji. Ka amintar da al'ummar mu ya Ubangiji a duk inda suke. Waɗannan miyagun mutane marasa imani, marasa tausayi, wanda suke zaluntar bayanka, suke kama mutane suna cutar da su a watan Ramadan.
Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana ƙarshen ta'addancinsu. Allah ka yi musu kamun da zai zama izina ga 'yan bayansu. Ya Allah, Allah ka wulaƙanta su duniya da lahira. Ku duba, ana azumi amma mutanen da yadda suke cin mutuncin mutane. Videos, yanzu videos suke ta ɗorawa. Mutum ka kama shi, ka tsare shi, yunwa ma ta ishe shi, amma kuma ka zo kana mai barazana, kana mai barazana da bindiga, kana dukan shi kamar ba ɗan adam ba. Kuma rashin tausan nan ya kai har bayan Allah mata, ka kama mace musulma da hijabinta, ka cire mata hijabi, kana mata barazana. Baiwar Allah tana kuka, tana roƙon afuwa, amma saboda rashin imani da rashin tausayi ba sa jin wannan yaren. Wannan ce rayuwar da muke ciki. Allah ka janye mana, ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba don halayen mu ba sai don rahamarka da kuma tausanka. Ubangiji, kai mai iko ne akan haka. Ya Allah, ka tausaya ma al'ummar mu. Allah ka janye mana wannan hali da muke ciki, ka kawo mana mafita daga wannan kashe-kashe da kama mutane da ake, ka amintar da al'ummar musulmai a duk inda suke. Ya Allah, duk wanda ke hannun waɗannan miyagun mutane, ka sanya mashi mafita, ka kuɓutar da shi ya dawo zuwa ga danginsa cikin aminci. Ya Ubangiji, kai mai iko ne akan haka. Bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana. Bukatunmu wanda babu alkhairi a cikin, musanya mana abin da zai zama alkhairi duniya da lahirar mu. Akwai ɗalibai masu jarabawa, mu suna mana addu'a, mu sanya su a cikin addu'a. Allah ka ba su sa'a jarabawar da za su yi, ka sanya jarabawa wannan ta zama cin nasara a karatunsu, sannan ka sa albarka a karatun, ka amfanar da musulunci da musulmai da karatunsu. Ya Ubangiji, kai mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi.